Abincin giwa yaro bai san yaro ne ba, kuwa noman muzu tabiya noman warke kwaga da bai saba ba maza. Aha. Lallaka, gaishe ku. Amma ta da kanka, me kai ka bugu to baka
To masu kallonmu, ‘yan Kabiruwa Bahagon Horon kenan a garin Babura a jihar Jigawan Najeriya. To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. Yau Asabar, wato ranar da ake yin bikin karamawa na ajo na wato.
Mai taka rawa kama haye, haba taka rawa kama haye marin yayi.
To masu kallonmu, Buban ɗan gulbi kenan da kuma mayan arewa.
Sai ka dawo na yafe ma sai ka dawo, in ko ka ta yi ya sai mun isko ka. Tattara ba wani duk wanda ya gaji ya faɗi kawai. Tattara ba duk wanda ya gaji ya faɗi. Duk wanda ya gaji ya faɗi.
To ayya! Ya masu kallonmu, wallahi mayan kuɗin dai ya yi kisa, ya hallaka Sagana Shagon Inda. Ga Baba Buba ɗan gulbin nan suna rawa da shi mayan kuɗin masu kallonmu. Daga rawar gamaye. Kuma maye ne da Sagana wanda aka fafata wannan wasa, wanda shi mayan ya yi nasara akan wato Sagana, kusan wato ana wanwan kenan. Gashi nan an zagaya da su za su wuce. To masu kallonmu, ga dai mayan kuma ga Sagana. To Sagana, me zaka ce da wannan wasa da aka ka?
Akwai uku ne ma'aikata. Akwai ɗaya, akwai biyu a layi ma da aka ce bai.
Ok.
Akwai ɗaya, akwai biyu a layi.
To yanzu sai yaushe za a ƙara koma wannan wasa?
Akwai biyu a layi.
To kun dai ji abin da maye ya faɗa na ɓangaren kuɗin, ya ce akwai biyu, akwai kuma ɗaya wadda aka hana. Shi kuma Sagana ya ce akwai
Wadda aka hana akwai huɗu kenan.
Eh? Ga dai biki na ana yi na karramawa na ajo na Tunde Shagon Inda. To, ga dai al'umma nan suna ta zuwa suna yi mai kari na bikin karramawa na wannan ajo na shi Tunde Shagon Inda masu kallonmu. Ga dai al'umma nan suna ta zuwa suna yi wa shi wannan mai bikin karramawa na ajo masu kallonmu. Ga shi nan wato a tsakiyar fili masu kallonmu. Tun dai Shagon Indan kenan, ga shi nan dai kudu da arewa da ɓangaren gurmaɗan, wanda dai ya fara zuwa ya mai bikin karramawa na wannan ajo shine Tunde Shagon Inda, wato shine ciyaman ɗin gurmaɗa na garin Babura. Ga dai al'umma nan suna ta zuwa suna yi mai wannan biki na karramawa na ajo na garin Babura a dai jihar Jigawan Najeriya masu kallonmu. Shinan dai kuna ta ganin al'umma na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya suna ta yi mai wannan biki na wato karramawa na ajo, ana ta yi mai wato kai da halinka. Al'umma sai dai ku yi haƙuri masu kallonmu, domin ba za mu sabi damar kawo muku wannan abubuwa da ake ta yi wa Tunde ba. Kun dai ga yadda ake ta mai wannan wato kara ta wannan biki na karramawa na ajo a dai garin Babura. To, nan kuma Shagon Tashe ne da shi da wani ba arewa ce, ga shi nan, amma dai ba arewa ce da dukkan alamu shi ma yaron yana da ɗan kyau.
Yau ne fa za a sha kashi. Sagana yau an sha kashi.
To, wallahi Shagon Tashen da ya cinye wannan duka na wannan ba arewacin yaron da yake yi masa.
Duniya ya dora miki wallahi, ita Ibrahim. Ɗan kallo, ɗan dambe ku sai damben aji ake, in mutum bai dambe
To, gashi nan dai wannan ba arewacin yana ta kai hari, amma dai Shagon Tashen yana cinyewa. To, ya! Ya Kallonmu, wallahi shagon tashan dai ya hallaka wannan bakon ba arewacin masu kallonmu, gashi yana cewa ba kowa. To, masu kallonmu, wasa ne ya haɗu kuma yanzu tsakanin Bahagon Ƙaura, wato Ƙauren Rahamawa kenan, da kuma shagon dogon dogon Mai Takwasara. Ba fa dogon Mai Takwasara ba, dogon ginga, a'a, dogon dogon gingan. Eh. Kun ji abin da ciyaman Bature ma yake faɗa cewar wato kai shagon dogon dogon gingan ba kai dan ba irin na dogon ginga, wato dogo Mai Takwasara. Mai bakin wandan shine dogon dogon Mai Takwasaran daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Ƙauren shine mai wando da ratsin fari a jikin shi daga ɓangaren arewa. To, wallahi Bahagon Ƙaura bala'i ne, wallahi yana harbo hannu, wallahi yana harbo ba masu kallon mu shege ne. Wallahi hagun tana da kyau, wallahi hagun tana tafiya masu kallon mu, amma sai dai dogon dogon Mai Takwasaran yana tsare gidan shi. To, amma fa an haɗu komai na iya faruwa, eh, komai na iya faruwa masu kallon mu. To gashi nan an raba rana dai, an riƙe hannu, wato Bahagon Ƙauren yana jinjina hannunsa yana mai haka, yana mai haka. Gashi nan shi ma dogon dogon Mai Takwasaran yana safawa yana marwa. To, wallahi masu kallon mu komai na iya faruwa wannan wasa shi ma. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Billahi lazi komai yana iya faruwa. Bagon Ƙauren ya kai hari, shi ma dogon dogon Mai Takwasaran, amma an haɗe. Kowa ya ji kowa. To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, wallahi a wuce operation ayya! Ila Ibrahim, Ibrahim wanda ya haka ne wajen Allah. Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Ƙaura dai ya hallaka dogon dogon Mai Takwasara, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo. To ga dai Bahagon Ƙauren nan da kuma wato ɗan Bube. To masu kallonmu, ga dai ɗan Bahagon Ƙauren nan da Buban ɗan Gulbi za a zagaya da shi masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba, ci banga ka buge wani ba, barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma dama.
Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
A hanka. To, ga dai bahagon ƙauren nan ana kewayawa da shi sakamakon ya hallaka dogon dogon Mai Takwasaran, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo a garin Ɓaɓuran a kuma jihar Jigawan Najeriya. Ga kuma dogon dogon Mai Takwasaran nan kuma ya biyo shi bahagon ƙauren. To masu kallonmu, ga kuma wasa nan ya haɗu bacin an gama na ɗan bahagon ƙaura. To masu kallonmu, wannan damban automatic ne wallahi, duniya sabuwa dai baya jin tsoro. Autan to, wallahi na ƙware masu kallonmu, amma na dawo daidai. To, shagon autan kudawa ne da kuma duniya sabuwa, mai dogon mai bakin wandon shine shagon autan kudawan. Kai, aje kuma nan rikace dan Allah, ko kuma kaɗan matsa daga nan. To masu magana ma tana shiga, za a rufe mana account na aiki afuwa, ko kuma kaɗan matsa can ɓangaren dan Allah. Ya haƙuri, kaji problem ɗin yau. To masu kallon mu, Lawai Mamu, ga yaran naka nan da kai da sarki ɗan Isa, ga dai wato shagon autan kudawa. Alhaji Badamasi Asaba a bari da Alhaji kan Mafari da Ilyasu Jamus, wallahi duniya sabuwa dai wannan yaron naku wallahi mai kyau ne. Wallahi ana bakatan ‘yan banza, ana cikuna makwaɗo a cikin wannan wasa tsakanin duniya sabuwar da kuma shagon autan kudawan. To, mai dai koren wandon shine duniya sabuwar daga ɓangaren wato, to masu kallonmu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa, duniya sabuwa, duniya sabuwa, duniya sabuwa, duniya sabuwa, shagon autan kudawa, autan kudawa, duniya sabuwa, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan wasa alƙalin wasa. To masu kallonmu, duniya sabuwa kenan, gashi nan an taho za a yi wani rago-rago tsakanin shagon autan kudawan da kuma duniya sabuwar masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Komai na iya faruwa. Duniya sabuwa, shagon autan kudawa, duniya sabuwa, la ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya sabuwa, shagon autan kudawa, duniya sabuwa, duniya sabuwa, duniya sabuwa, Alhaji kan Mafari, asaba a bari wannan yaro na yana da kyau. Alƙalin wasan ya raba wannan wasa masu kallon mu.
Zaki ba ya dama fili uban faɗa hana ɓangaren da
Wasa nan masu kallonmu tsakanin Duniya Sabuwar da kuma wato Shagon Autan Kudawan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa masu kallonmu. To, Abdulsalamu ciyaman kenan shi ma ya shigo filin wasan. Gashi nan ya zo ya bawa Tunde kuɗi, kuma wannan yaro nashi ne zahiri mu mun shaida. To masu kallon mu, wallahi wasu yara ne suka shigo unexpected, sai dai wasan ya yi kyau. To masu kallon mu, ga wannan wasa na shi ma an daɗe ba a haɗu ba, amma wallahi Musa ya kawai ‘'yan Kabiruwa Bahagon Horo wata ƙafa, sai dai ‘'yan Bahagon Horon dai shege ne, eh shege ɗan wasa ne, tsohon ɗan wasa ne, saboda ya yi dambaye da yawa. Wato shi ya fara kai Dogon Aleka wanda ya koma Dogon Shamsu, shi ya fara kai sa injuri sakamakon lafta mai hannu da ya yi ya karya mai muƙamiki, wanda har yanzu bai yi normal ba, kuma suka ƙara yin damban ya karya mai hannu. Haka dai ya dinga dambaye kala-kala. Wato shi aka biruwa Bahagon Horon kenan. Wannan kuma kusan ba ma sa'an damban shi bane ba, sai dai ya yi dogon zamani kuma bai jin tsoron dambe, bai jin tsoron faɗuwa. Yana ɗaya daga cikin wanda aka buga damben mota na wato Young Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria, wanda ya zo kusan semi final. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, wallahi kun dai gan shi ko? Kuna ganin hannun nasa ko? Wallahi shege ne, wallahi shege ne. Sai dai Musa Bahagon Ibolon shi kuma jaki ne, bai jin duka. To, wato tsohon ɗan dambe da kuma sabon ɗan dambe tsakanin shi ya Kabiruwa Bahagon Horon da kuma wato Musan Ibolan. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Musan Ibola dai shi ne ɗan masu gida, wato shi uba ne a gurin Alhaji Ibrahim Musa ɗan Ƙwairo. Sai dai Alhaji Ibrahim Musa ɗan Ƙwairo yana kallon wannan wasa, na dai sani wato wallahi Ibrahim ɗan Ƙwairo ka fara kiran subhana kalukuna subhana razuquna, domin wannan uba naka yau dai yana cin uban shi. Amma dai sai dai ya kai wani mangare ya samu ‘'yan Kabiruwan, ‘'yan Kabiruwan ya kuna ganin hagun tasa ko? Kuna dai ganin hagun tashi ko? Hagun tasa ta fi bindiga harbi. To, Allah ji kan mafari, ga dai wannan yaron naku nan, Iliyasu Jamus, ga wannan yaron naku nan, mai girma ɗan Isa, wato mai girma sarki ɗan Isa, wallahi ga dai Musa Ibola na Musa naka, wato yau ana cin kuna makwaɗo. Alhaji Takwa daraktan magina, ga wannan yaro naku nan. Alhaji Manir ɗan Galadima, ga wannan yaron naku nan. Irama Azumai ɗan Kwali, ga wannan yaro naku nan. Mai gida Lawai Mamu na Babura, ga dai wannan yaro naku nan Musan Ibolan. Ga kuma ‘'yan Kabiruwa Bahagon Horo. Eh, wato Alhaji Hali Kwastan da sa Alhaji Zirmi, wallahi wannan yaro naku shi ma dai ‘'yan Kabiruwan inna ta san kalwa ne, kalwa ta san inna. To, ga dai wannan wasa nan, alƙalin wasa gare ka. Minti 4, minti 4. To, ga dai wannan wasa nan kusan minti 4 ana fafata wannan wasa tsakanin ‘'yan Kabiruwa Bahagon Horon da kuma Musan Ibolan. Masu kallonmu, wanda ake wannan wasa a garin Babura a dai jihar Jigawan Najeriya. Eh, ‘'yan Kabiruwa Bahagon Horo shi dai tsohon ɗan damba ne. Musan Ibola wallahi shi ma dai wato matashi ne, amma ya kwana biyu, sai dai ba sa'ansa ba ne ba. Eh, Alƙalin wasa gare ka, alƙalin wasa.
Ba dogo ga dogo na.
To masu kallonmu, wato dogon sarƙan gurma da kenan a gaban buban ɗan gulbi masu kallonmu. Gashi na an ɗauko waƙan mai gidan nasa ya fito sakamakon za su fafata wannan wasa da shi da watan autan arma. To ga kuma autan arman nan shi ma an ɗauko waƙarsa.
Baba lala ana mai kai kora duna. Maza jiran maza shagon adama, waƙa ka saka fili sadauki. Kaka da na ranar yaƙi mai kai kora duna ya wuce manya.
To autan arman kenan shi ma aka ɗauko waƙarsa.
Shagon arma ta shirya.
To masu kallonmu, Dr. Salisu kenan mai ruwa da tsaki na wannan ƙungiya ya zo yana yi wa waɗannan madambata bayani, wato tsakanin shi dogon sarƙan gurmaɗan da kuma autan arman wanda za a fafata wannan wasa na kusan naira 50,000 tsakanin shi dogon sarƙan gurmaɗan da kuma wato autan arman masu kallonmu. Don haka ku bi mu kallon da wannan wasa zai kasance.
Alo, alo. Da Allah saurara mutane. In kallo da Allah da Annabi muna son ku. Idan aka bugo mutum ya taho ya haɗe nan bisa buhu, ɗan kallo ba kisa ba ne. Idan aka bugo mutum ya taho ya haɗe nan bisa buhu nan, ba nan ba, nan ba kisa ba ne. Idan ya haɗe bisa ice ba kisa ba ne. Da Allah mu yi abin da za mu yi mu tashi laya da Allah. Dan Allah kuma kowa zo na wurin shi. Mu da abin da ba mu so rauni ke ba mu so a shi.
To, kun dai ji abin da ciyaman Bature Maye ya faɗa. Masu kallonmu.
Daga hannun ka sama kai da iyayen gidanka. Subhanallahi. Dogon sarka. Ɓangaren gurma da daga hannun ka sama. Ka ga da iyayen. La ilaha illallah.
To, masu kallonmu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga dai dogon sarƙan gurmaɗa ga kuma autan arma. To, ga karen gida ga kura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An daɗe ana shirya wannan wasa bai haɗu ba sai dai yau Allah ya kawo wannan wasa gashi na ana ƙoƙarin aiwatarwa.
Aka yi turmi biyu, aka yi turmi uku, babu kisa. Ɗan kallo dan baya kwana. Dan baya kwana. Idan aka turi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku babu kisa. Dan baya kwana. Dan baya kwana.
To, kallonmu ga wasa nan ya haɗu tsakanin mai masaukin baƙi da kuma wato baƙi da suka shigo. Dogon sarƙan gurmaɗa da kuma autan arma. Mai jabbezar shine autan arman daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai farar bezar shine dogon sarƙan gurmaɗan daga ɓangaren gurmaɗa. Autan arma dai shine mai masaukin baƙi masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, dogon sarƙa yana jibgar autan arman, ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta, dogon sarƙa ya buɗe mai wuta da autan arman ya cinye wannan hali. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. To, Alhaji Bashir Operation Manager, Chairman Aminu Fansi, Alhaji Abubakar Kalambaina, Allah ya ji kan mafari, a saba a bari, ga kuma kowanne ga yaran nasa nan.
Kusan damban gasa ba a tsayawa. Amma idan mutum ya tsaya ya ji rauni za a tsaya. Amma in ba rauni mutum ya ji ba, ya tsaya aka buge shi kisa ne. Ya tsaya aka buge shi kisa ne. Amma in ya ba da hannu ya ce a tsaya, to za a tsaya dole kila ya ji rauni. Muna so mu yi abu mu tashi laya.
To masu kallonmu, kun dai ji abin da shi Ciyaman Bature Mai.
Ya kai ne, sauran miki ɗaya, don ba na shawara kowa ji kowa nan. Wallahi kowa ji.
To, an dai yi bakatan ‘yan banza, kowa ya ji kowa, dogo autan arma ya nuna dai jarumi ne.
To dare dai yayi al'umma. Masu kallon mu, dare dai yayi, amma an dawo haɗari na biyu na cin wannan ₦50,000 tsakanin Autan Arma da kuma Dogon Sarƙan Gurmaɗan. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi, Dogon Sarƙa yana tabbata mai hannu. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Babangida Asaba a bari, na je yana cewa subhana kalukuna, subhana razuquna, Allah ya kare mu, Allah ka taimake mu, inji Alhaji Babangida Asaba a bari. Albashir Operation Manager yana cewa subhana kalukuna, subhana razuquna, subhana kalukuna, subhana ra'ayya. Ya masu kallon mu, wallahi Albashir Operation Manager da kai da kalan baina da ciyaman Aminu Fasi da irin su wato Dr. Babangida DPO kan giwa wato Alhaji Almanaja, wallahi wannan yaro naku ya halaka wato Autan Arman, ya halaka shi, ya kai shi lahira, yana ɗan waya Kano ana ɗan wake. Ga al'umma nan na garin Babura suna ta murna kan wannan nasara da shi wato Dogon Sarƙan Gurmaɗan ya samu.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba.
La.
Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe.
Bature kenan da Buban ɗan Gulbi da su ciyaman gashi nan suna rawa da kuma Dogon Sarƙan Gurmaɗa. Alhaji Yahaya Kashi Ankari, ga dai gwanin naka nan da kuma mai neman ciyaman na Gurmaɗa da Buban ɗan Gulbi masu kallon mu.